Mu muka fara cewa Abba is coming. A lokacin nan muna gaya mutane cewa kada ku ce Abba is coming, ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma sannan ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yanzu mutanen mun kowa ya fahimta, an gane su, an bar su da Gawuna is coming, mu kuma mun riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakilu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kuma mun tabbata mu ne za mu yi nasara a kansu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Lallai na tabbata Kanawa ma sun tabbata cewa Allah baya saɓa alƙawari. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Lallai haƙiƙa wannan haka yake. Kuma abin da Allah ya faɗa kan cewa yana saka ma dukkanin wanda aka zalunta kuma yana ansa addu'a wanda aka zalunta, to wannan ya tabbata a tsakanin Kanawa da wa'annan mutanen marasa daraja wanda suka zalunce mu tun a 2019 muke kai ƙararsu kotun Allah. To alhamdulillahi, Allah yau ya tattara su a guri guda, da wa'anda suka yi zaluncin, da wa'anda suka sa aka yi zaluncin, da wa'anda suka goyi bayan zaluncin, da wa'anda suka yi farin ciki kan an yi wannan zaluncin. Yau duk ga su a kotun Allah zai musu hukunci, hukunci na ƙarshe, hukuncin da zai zama darasi ga 'yan baya. Fatan da muke mu, wannan darasi ne zai zama ga dukkanin wanda yake sha'awar zaluntar talaka wanda bai da kowa sai Allah. Lokacin da suka yi zaluncin suna dariya, suna cewa sun fi ƙarfin kowa, yau ga su Allah ya tattara su a guda, sun tafi saboda ɗimaucewa da kiɗimewa ma su yanzu tunanin rabon ganima suke ɗauka, suke yaƙin ya ƙare. To duk lokacin da ka ga azzalumi ya kai irin wannan ƙololuwa a zalunci, har ya tafi yana tunanin cewa shi ya yi nasara, shi ya tafi ma rabon ganima wanda ya zalunta zai yi, to ka tabbata an zo lokacin da Allah zai yi hukunci.
Amma wai suna ganin kamar wai laifi ne kuke take naku kuke hango na wani, duba da suna ganin ai kuma kamar akwai zaluncin da kuka yi wai na rushe wasu gidaje ko kuma shaguna.
To ni duk wannan abubuwan ba na son ma in kama magana a kansu. Abu ne wanda mu a tsarin da muka zo da shi na Kwankwasiyya babu yaudara. Mun faɗi abubuwan da za mu yi ma al'ummar jihar Kano idan suka zaɓe mu, cewa duk wani gini da aka yi shi ba bisa ƙa'ida ba. Wannan masallaci na Idi mai tarihi wanda aka gada kaka da kakanni, wanda tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi wa ma yake? Abdullahi Ahmadu ko? To shi ɗin dai ya zo ya sa wannan masallacin a gaba, ya kama yanka shi da shi da wasu ciyamomi, aka yi ta fatali, aka yi ta wawasu a cikin masallacin nan. Mun faɗa mutane cewa idan muka zo za mu dawo da masallacin nan a asalin yadda yake, saboda ɗakin Allah ba kasuwa ba ce. Har muka ji shi yana ta ihun cewa wai a abun nan, wai a harami ma wai ana da shaguna, ana akwai kantuna. To wannan maganganun da yake faɗa, ga dukkanin wanda ya san Saudiyya sai dai kawai ya mashi dariya, ya ƙara gane cewa lallai rashin sanin shi da tarihi, rashin sanin shi akan abin da ya kamata ya magana a kai, yana magana da ka. Duk wanda ya sani cewa harami shine yake zuwa ya samu wa'annan kantuna, kuma in aka buƙaci a buɗa kuma dole su tashi a buɗa. Ba wai su ba ne suka zo a cikin haramin aka rinƙa yafta, shugabannin ƙasar Saudiyya, ƙasa mai tsarki, suka rinƙa yanka irin yadda ya rinƙa yanka yana saidawa. To wannan ba shi ba ne. Kuma mu ba mu gaya mutane a ɓoye ba, kuma duk abin da muka zo da shi babu yaudara, mun gaya mutane za mu yi. Kuma ba ka da wani wanda yake da zalunci kuma sama da wanda zai zo a yanka mashi masallacin Allah shi yayi kasuwa. Wannan zalunci ne, kuma wannan rashin sanin daraja ne. Duk faɗin Kano ka rasa inda zaka siya sai ɗakin Allah. Duk faɗin Kano ka rasa inda zaka siya sai asibiti. Girman Kano ka rasa inda zaka siya sai makaranta da ɗan talaka yake zuwa ya karatu. Ka je abun kunya, abun takaici, an je an samu makarantu an sassaida shaguna a gaban makarantu, amma kuma idan ka shiga cikin azuzuwan yaran a ƙasa ma suke karatu. Ina kishi, ina daraja, nawa aka saida shagunan?
To da yawa suna ganin wai ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Da a ce gaba ɗaya tun daga farkon siyasar kawo wannan lokaci kun tayi gaskiya. Wai me yasa za ku ɗumauce a wannan lokaci har kuna wasu maganganu waɗanda ake ganin kamar tunziri ne ma?
Alhaji, duk wanda ke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakili shine zaka ce ya ɗumauce? To me kake son mu kira? So kake mu ma mu kama cewa Gawuna is coming? In wannan kalmar suke magana, kafin su faɗe ta mun faɗe ta. A 19 mun ce Abba is coming, a bakin mu suka kwaikwayi wannan, saboda siyasa ka sani mu a gurin mu suke koyanta, sai in mun ci da kafa suke sata su. Mu muka fara cewa Abba is coming. A lokacin nan muna gaya mutane cewa kada ku ce Abba is coming, ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma sannan ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yanzu mutanen mun kowa ya fahimta, an gane su, an bar su da Gawuna is coming, mu kuma mun riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakilu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kuma mun tabbata mu ne za mu yi nasara a kansu.
To, har yanzu dai fa wasu suna ganin da sauran tsalle, duba da duk da kuna ganin akwai wasu shari'u waɗanda wasu suka samu nasara, to kuma ana ganin taku ƙura ta fi yawa.
Alhaji, wallahi ni bana kallon wata shari'a, ni bana taɓa jingina wannan al'amarin saboda ba an yi hukunci kaza mu ma za a yi mana adalci kaza. Ni abin ne da shi cewa waye ba Abba mulki, tambayar ka nake, Gawuna, Kwankwaso, Ganduje, cikinsu akwai wanda ya ba Abba mulki? Eh, wanda ya ba Abba mulki yana nan, alhayyun ne. Kuma sannan ka sani cewa shi fa saboda tsabar isarsa wanda ya ba Abba mulki la ta'khuzuhu sinatin wala nawm. Ka gane ai? To saboda haka wanda ya ba Abba mulki yana nan, kuma su sun ce ba mu yadda ba da abin da hukuncin da Allah kai za mu zo mu canza, mu mun isa, mu muke da gwamnati, mu muke da kaza. Mu ko mun ce masu ƙaryan su ya sha ƙarya, kuma yanzu ne ma jahilcin suke ƙara bayyana, kuma yanzu ne rashin yadda da ƙaddara suke ƙara bayyana. Mu mun yi imanin wanda ya ba Abba mulki yana nan, kuma wallahi azim wannan ya fi ƙarfin kowa, kuma babu wanda ya isa an shi wannan mulkin a hannun Abba sai in wanda ya bashi ne ya so. Saboda haka ni ban taɓa tunanin cewa annan mutane duk abubuwan da aka yi hukunci na farko na son zuciya, na biyu na son zuciya, duk abin na kalle su cewa ta lalace Allah ke mutanen nan zai kawo su inda idan ya matse su ba ka da wanda zai ƙara jin ɗure su. Su mutanen nan jahilci ne ke ɗiba su, wai ba su ga ba sa ganin gawar Fir'auna. Me yasa Allah ya bar gawar Fir'auna bai lallata ta ba, yasa abin nan tsutsotsi da sauran sun cinye ta? A'a, sai ya batta ne ta zama mutane aya. Dukkanin wani wanda zai zalunci a rayuwa, duk irin nau'in zaluncin da kake son ka yi, Fir'auna ya dama ka ya shanye, Allah ya bar wannan ya zama aya dan mutane su gane cewa lallai shi fa ƙarshen azzalumi shine nadama.
To, wani sako kake da shi a ƙarshe?
Saƙon nake da shi a ƙarshe, mutane su kwantar da hankalinsu. Mu yanzu layin da muka ɗauka saboda tsabar kyautata mu Allah zato, ni yanzu ma na fara rabon farar shadda wadda mutanenmu za su zo su sa su yi murna, Allah ya sa mun ga ƙarshen wa'annan azzaluman, kuma mun yi farin ciki. Za a zo a yi rantsuwa, wacce rantsuwar da aka yi ka sani in baka manta ba, alƙali ne irin na kotu, shugaba wanda yake shugaban alƙalai na jihar Kano gaba ɗaya, shine ya zo ya ce mu Abba rantse da Ƙur'ani za ka yi mutane adalci. Mu kuma yanzu mu 'yan siyasa mu ne za mu zo dandalin gidan gwamnati, wannan ran about ɗin, wannan shataletalen wanda gwamna ya ƙawata, a nan za mu zo mu 'yan siyasa mu rantsar da Abba, kuma ma Ƙur'anin za mu ba shi ya rantse cewa duk alƙawarkan da ya ma al'umma zai cika, sannan zai kula da 'yan jam'iyya, sannan kuma zai yi abubuwa na alkhairi wanda ma ya faɗa da wanda bai faɗa ba. Sannan kuma muna jan hankalin Abba idan ya zo kan ma ya kula da wancan mutanen waye tsaye na wani maida masa raddi, ya ba su da iya Allah, iya hukuncin da Allah zai ci gaba ga yi masa daga nan har tashin alkiyama. Mun tabbata Allah ba zai taɓa barin su sarara ba.